Allah Ubangiji ba so yake yi ya azabtar da bayinsa ba. Ma yaf'alullahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah Ubangiji babu abin da zai yi domin ya azabtar, ma'ana azabtar da bayi babu abin da zai ƙare Allah da shi ko Allah ya ji daɗi cikin azabtar da bayi. A nan malamai suna faɗi daga cikin rahman Allah, Allah Ubangiji sai ya sanya idan ka aikata kyakkyawan aiki, take za a rubuta aikin kuma a ninka maka lada 10. Idan ka aikata mummunan aiki, za a baka awa 6, ba za a rubuta wannan mummunan ba, za a jinkirta maka har sai awa 6 ya yi. Idan awa 6 ya yi baka tuba ba, sai a rubuta maka ka aikata laifi ƙwaya ɗaya. Shine ɗaya daga cikin salihai yake cewa lallai azaba ya tabbata ga mutumin da ƙwaya ɗaɗɗayansa suka rinjayi ƙwaya goma gomansa. Domin idan ka aikata aiki mai kyau ƙwaya ɗaya, za a baka lada 10, amma idan ka aikata aiki mummuna guda ɗaya, ƙwaya ɗayan za a rubuta maka. Kaga sai ka aikata munana 10 su yi daidai da kyakkyawa ƙwaya ɗaya da ka aikata a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma idan da zaka himmatu da zaka aikata wani mummunan aiki, ka yi niyya, ka kulla a ranka zaka aikata, sai kawai ka fasa daga baya, to ba fa za a rubuta maka mummunan aikin nan ba ne, a'a, za a rubuta maka lada ne na kai ɗin nan ka himmatu da aikata mummunan aiki, sai kuma ka bar aikata mummunan aikin nan sabila da neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan duk yana daga cikin rahman da al'umman manzan Allah suka samu saboda ba sabida manzan Allah, kamar yadda manzan Allah ya ce inna Allah tajawaza an ummati al-khata'a wa nisyana wa mastukrihu alaihi. Allah Ubangiji ya yafe ma al'umma na wato kuskure da mantuwa da kuma abin da aka tilasta musu a kansa. To malam ya ce mana.